Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 31 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacin sa na bakin Jeji a duk ranar Alhamishi da Juma'a. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tanke. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi shugaban matasa Malam Hussaini kenan bisa lamba 994 64 00 48. Da fatan za a yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
وآتانا السنة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi ma Allah godiya wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisin namu a cikin wannan masallaci a wannan rana, ita ce rana ta Juma'a, rana mai albarka, daidai wannan lokaci na bayan magariba mai albarka, inda insha Allahu za mu ci gaba da darussanmu da muke yi a cikin littafin nan namu na Ar-Rahabiyya, wanda wannan littafi wato darussa sun gabata a cikin wannan littafi. Har ga yau insha Allah muna darasi na alhajibu, shi ma ya ƙare. Insha Allah za mu shiga kenan wata mas'ala ɗaya daga cikin mas'aloli wanda sun shahara a cikin gado, wanda ake cewa mushtaraka ko mushtarika. To ita ce insha Allah cikin mas'aloli mashahurai a cikin gado, ita ce za mu karanta yau bayan hajji. Amma kafin mu kai ga ita wannan mas'ala, ba ma gajiya da wato ba da tambayoyi akan darasin da ya wuce. Duk darasin da ya wuce yana da kyau a yi tambayoyi a kansa, ko darussan gaba ɗaya ma waɗanda suka wuce. Mun yi bayanin cewa malam ya yi bayanin babin al'asabat, yanzu alhajibu. To sai ya kawo ga mas'ala mushtaraka ko mushtarika. To me yasa kawo ta? Saboda yana daga cikin hukunce-hukuncen in an ce wanga asibi ne, in gane, yana daga cikin hukunce-hukuncen asib, in an ce wanga asibi ne mai ta'asibi ne, abinda aka sani wuda bai faɗi ba yana kwashe dukiya baki ɗaya. Baya ashabul furud sai ya kwashe, in shi kaɗai ne sai ya kwashe. To in kuma dukiya babu komi ba abin da ya saura, kamar yadda cikin misalai da suka gabata sai kaga ya faɗi. To a nan wurin yanzu so kai ya nuna mana inda yake ga asib, mun gane asibi ne gaya. To amma dai a cikin wannan mas'ala ba zai faɗi ba, shine cikin wata mas'ala ta mushtaraka kamar yadda yake zauwa al-ukht al-ayr al-umm fi al-akdariyya shi ma. To wannan insha Allah misallan za su zo nan gaba, amma dai kamar abin da babin da za mu tashi yake a kansa. To kuma kamar yadda muka sani cikin hajjibu mun yi bayanin akwai wanda yake samun hajjibu da wasaf. Shi wannan muka ce wujuduhu kal adam ne, yana nan ko ba nan duka ɗaya ne, in dai mahjubu ne bil wasaf kamar yadda muka faɗi Wa yamna ash-shakhs min al-miras kinna. Da haka ba tsare kowa, la hirmana wala nuqsan, bai tsare kowa kenan. To akwai mahjub, akwai inda nake so in kai cikin tambayoyin shi kuma akwai mahjub li shakhs wanda muka ce wanda ana tsare shi da shakhs. Shi kuma irin wannan wanda ake mahjub bi shakhs wanda muka faɗi jiya, shi bai tsare kowa in dai tsarewa ce ta hirman, amma wani lokaci yana yin hajjibu nuqsan. To yanzu za mu kawo wasu tambayoyi a nan. Su tambayoyin za a samu gane shimfiɗar da ni wa an fahimce ta. Tambayoyin da nake so in yi, kamar yanzu misali mutum ne ya rasu sai bar mahaifiyarsa, ku riƙe, da ya bar mahaifiyarsa sai bar mahaifinsa, sai ya bar ‘'yan uwansa, ‘'yan uwa ko shaƙiƙai ko la'abi ko lu'ummi. Mun gane akwai mi muka ce uwa da uba da ‘'yan uwa. Kaga wannan mas'ala ko ‘'yan uwa kawai na ci, ko su zan shaƙiƙai ko su zalla abbai ko su zalla ummai. To wannan mas'ala wa zai buɗe ta, kuma wane ne wanda buɗe ta kamata ya faɗi me yasa aka kawo ta. Mun gane, saboda karatun mun yi shi dan dai abin a ƙara zamanar da shi. Uwa da uba da ƴan uwa, ko ka ce ma shi ƙiƙƙai ne, ko ka ce la'abbai ne, ko ka ce al'ummai ne.
Su ‘yan uwa, ta uwa, an ce uwa da ‘yan uwa, su ‘yan uwa uba yana tare su, bisa karatun da muka yi bisa ba ma hanya.
Uwa, uwa to da uba da ƴan uwa. To uba yana tare ƴan uwa baki ɗayan sawa'un shaƙiƙai ne.
Yana tare ‘yan uwa, baki ɗayan sawa'un shaƙiƙai ne, li'abbai ne, li'ummai ne, bisa ba sai an bambanta ba kenan.
To to
Kenan ita uwa nan ‘yan uwa za su mata keta, kenan dole ya ta koma sudus, ita sudus zai ta samu saboda su ma shaƙiƙa ne.
eh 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 to
Kenan za a bata nan sudus, an bata sudisi,
za a ba ta mi sudus, sudus.
sudisi za a bata.
To
Kenan shi uba shi zai kwashe sauran duka.
kenan sai a kasa gida nawa?
Za a kasa ta gida uku, gida shida, gida shida, shida.
Gida uku, gida shidda.
Amma duka guda uba ya kwashe duka sauran duka, keta.
To ya kwashe biyar kin duka. To kenan menene abin da muke so a gane cikin mas'alar dama?
An tare
Muka ce masu mahajubin bishas shi baya tsare ko hirmana, amma aka ce wani lokaci yana iya hajjibu na kusana. Ko shine a nan wurin ake so a gane. Kenan ga su ƴan uwan ko da shaƙiƙai ne ko la'abbai ne ko lu'ummai, to sun hana uwa ta ɗauki mi, ta ɗauki sulus, sun hana uwa nan wurin. Kun ga ai ba da ba ɗan da, amma akwai ƴan uwa nan wurin, amma kuma an tsare su, an tsare su, an tsare su, an musu hajibu. Hajibu me aka musu? Hirman. Su kuma da ya musu hajibu hirman, sai suka yi hajibu na kusa. Mun gane? To shine muhimmin abu abin da ake so a gane. To yanzu in kuma mas'ala ta biyu, uwa, kaka da ƴan uwa lu'ummi. Mun gane? Uwa, kaka, ƴan uwa lu'ummi guda uku ko guda huɗu ko guda biyar. To ita da wannan ma zai buɗe wannan matsala. Sudus, sudus gare ta, ɗaya cikin shidda ke. To
Su kuma li'ummai ba su gado tare da kaka.
Ba su gado tare da kaka.
Amma kuma sai su ma uwa haihu nuqsan.
Eh.
Kenan sai ta tashi da ta samu sudusi sai ta koma sudusi.
Na'am, kun gane? Nan ba uba ba aka sa, amma kuma kaka aka sa. Ko? Shi kuma kaka ya fi ƙarfin la'ummai, bai fi ƙarfin shaƙiƙai ba, bai fi ƙarfin la'abbai ba, amma ya fi ƙarfin la'ummai. Sunan wani shi ne wurin kaka ya tsare la'ummai, Su kuma sun hana uwa ta ɗauki sulus hayyu. Na'am. To ga wata mas'ala kuma. Idan mutum ya mutu hayyu bar mahaifiyar shi, ya bar ɗan uwan shi shaƙiƙi, ya bar ɗan uwan shi la'abi. Guda biyu duka, ga ɗan uwa shaƙiƙi, ga ɗan uwa la'abi, ga kuma mahaifiya. Ya za a raba ta wannan? Ya za a raba ta wata mas'ala? Uwa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa la'abi. Ba ta da wahala ko? Uwa, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa la'abi. Ɗora. Uwa mi gare ta? Tana da sudus. To. Eh. Ya kwashe ɗan uwa la'abi fa. To me yasa ka ba uwa sudusi nan, ga ɗan uwa shaƙiƙi, ga ɗan uwa la'abi ko? Su biyu sun yi mi? Sun ma uwa ne hajabu. Kaga ita uwa kun dukkanin wurin hajabu ne ake mata, amma hajabu nuqsan. Shi ɗan uwa la'abi shi kuma ya samu hajabu hirman, yayi banna kuma an gama da shi. To hayyo dai tambaya ta huɗu, uwa ce da ɗan uwa shaƙiƙi, ko ka ɗauka ma ɗan uwa li'abi, da kaka da ɗan uwa li'ummi. Uwa, ɗan uwa shaƙiƙi, kaka, ɗan uwa li'ummi. Uwa, ɗan uwa shaƙiƙi da kaka da ɗan uwa li'ummi. Hayyo uwa dai sudus gare ta. Na menene sudus? Ɗaya cikin shidda. To. Akon ɗan uwa li'ummi kaka ya tare shi. To sai ɗan uwa shaƙiƙi. Akwai kaka ko ba gado shi? Shi ma sudus za ka ba shi.
Uwa tana da sudus.
Sudus, to.
Kaka da ɗan uwa shaƙiƙi su muqasama ne za su yi.
Sai su yi muqasama. To.
Wancan li ummi ba shi.
Li'ummi shi kaka ya tsare shi. Ka lura? Kenan a nan kaka, shi kaka kullum cikin gado, ka gane? In yana tare da ɗan uwa, to koma yake kamar ɗan uwansu. Ba a maganar me, kamar yadda mun shiga mas'alatul jadd ma al ikhwa, yanzu ba mu shige ta ba. Amma nan wasu sun fahimci kamar irin wannan mas'ala tana zuwa haka. Dan uwa, kaga yanzu nan wurin shi kaka yana iya yi mi ya kama muqasama. Na abin da ya saura su raba shi da ɗan uwan shaƙiƙi, shi da ɗan uwan shaƙiƙi ko ɗan uwa li'abi, duk wanda adda kwai. Sai yanzu na sai ce rabo yake so a yi a raba, abin da ya saura ya saraba. Mun gane? To mas'ala ta biyar, mutum da hayyuwar mutu dai mahaifiya ce dai ake bari. Mutum ne mutu ya bar mahaifiyarsa, ya bar ƴar uwarshi shaƙiƙiya, ya bar miji, mace ce kenan ta mutu, ta bar uwarta, ta bar ƴar uwa shaƙiƙiya, ta baro mijinta, ta bar ɗan uwanta li'abi. Ko dake mace ce ta mutu, ta bar uwa, ƴar uwa shaƙiƙiya, ta bar mijinta, ta bar ɗan uwanta li'abi. To Hamza. Eh. Da mijinta. Yawwa. To. Nisfin dukiya gare. To.
Nan ga sai mu koma ga uwa. Da wannan ƴan uwa guda biyu sun kai ta sudus.
Sun kai ta sudus, to.
Yanzu sai mu zo ga
‘Yar uwa shaƙiƙiya.
ƴar uwa shaƙiƙiya.
Eh. Ita ma tana da rabi. To, tunda ita kaɗai ce, ba wanda ya hana, ba wanda zai hana ta ci rabi.
Sai nan ɗan uwa li'abi, shi kuma asibi.
Asibi ne. To, ka sa ta magani. Wajen rabon take ai. Nawa za ka kai ta? 12 duka. Rage su saboda akwai ragowa.
To a kai ta shidda. Miji na da rabi, shidda sun kai. To yawa ka gane, kun gane nan ɗan uwa faɗuwa zai faɗa ɓami zancen asibiti ko asibiti shine in akwai abin da ya saura ka samu, in babu kuma ka yi haƙuri. Kaga yanzu nan ga uwa, ga ƴar uwa shi ga mijin macen da ta mutu, ga ɗan uwa la'abi, amma ɗan uwa la'abi bai samu. Me ya hana shi ya samu? Ba a rago komi ba. Masalan masu an yi aulu, masu faralin masu an yi aulu, sannan masalar ta ragu. Tunda in ka kai ta shidda dama wanga na da uku, na da ƴar uwa shikiya tana da uku, miji yana da uku, kenan dole ita uwa rabo gare ta sai ya fito. Shi kuma ba a ce ɗan uwa la'abi yana da rabo ko yana da rabo, yana da wani rabo, shi asibi ne kawai. Mun gane. Amma in ka ce, in an ce ma menene rabon uwa, me Allah ya ce ni rabon uwa, kaga sai ka ce ko sulus ko sudus, ko in an ce menene rabon ƴar uwa shaqiqiya, ko nisfi ko sulusani ko. To shi ma miji kaga sai ka ce in ma ko nisfi ko rubu'i, kaga suna da far. To duk wanda yake da far wanda Allah ya faɗa, to bai faɗuwa haka cikin gado haka in ba yana da wanda zai mishi hashu ba. To sai mas'ala ta ƙarshe shine inda mutum ya mutu, mun gane, sai ya bar kakansa, ya bar ɗan uwan shi shaƙiƙi, ya bar ɗan uwan shi li'abi. Jaddun akhun shaqiqin akhun li'abi, ita ce ta ƙarshe wannan. Jaddun akhun shaqiqin akh li'abi, ita ce ta ƙarshe wannan. Salam baka ce koyi. Jaddun akhun shaqiqin akh li'abi. Salam za ka ce to sai za su gado. Shi ahul la'abin waƙa da shi shaƙiƙi ya kada, to ya sa su raba kaka da ɗan uwa, sai su raba abin, kowa ɗauki rabi, kowa ɗauki rabi, saboda ɗan uwa shaƙiƙi ya kada ɗan uwa la'abi ko shi kuma kaka ba ya kada ɗan uwa shaƙiƙi, sai su raba. Shi kenan ta rabu, ta rabu haka nan. To ba ta rabu ba, haka ba ta rabu, me saura ta rabu a watsi.
Nan ga kaka.
Eh, me sulus gare, me yasa ya ɗauki sulus? Me yasa za ka ba shi sulus? Su biyu ne kaɗai kuma ka ba shi sulus. Sulus, kun gane, sai sulus zawo, sulus kuma ɗaya ne cikin uku. To in ka ce sulus an ba shi ɗaya, biyun wa za ka ba?
Wannan ɗan uwa shaƙiƙi a shaƙiƙi za a shi za a
Eh? To me yasa shine zai akwai zancen asibiti nan? Eh, ka hau bisa hanya ne, ka yi ƙoƙari tunda ka gano. To ka ce ka
Nan abin da kaka za a ba su sai a ba shaƙiƙi su sai a ba da abi su.
Aha.
Sai shaƙiƙi ya koma ya kamo da abi sai ya gama shi kaka sai ta su shi shaƙiƙi ya kamo.
Eh, to shine abba ka yi da lura ba kenan, kamar abin ne sai gaba, tunda yanzu nan kamar shi kaka a nan wurin lalle ba yarda dan uwa shi in ya san gado ta raba shi da kaka. Me yasa? Shi yana da dama a gado ya ce ga dan uwana da abi na nan, tunda dan uwana da abi sai mu gamu, mu'ada ta ake cewa, sai su gamu dan su hana kaka ya ɗauke da yawa. Ka gane? Sai ce tun daga dan uwana da abi dole za mu raba ta kashi uku, kaka ɗauki guda, a ba kaka guda, dan uwa shi ɗauki guda, dan uwa da abi ya ɗauki guda. To dan uwa shi sai ya koma wajen dan uwa da abi ya ce ka san ba ka gado, na yi haka dan mu ba kaka kaɗan nan, dan haka mai domin abu na shi ne ke gani. An ba shi dama, ana ce masa cikin gadon mu'ada, sai lissafa mai da ɗan uwa.
Da ɗan uwan shi la'abi, amma kuma ɗan uwan la'abin bai gado. Mun gane wannan, ba mu taɓa yin ta ba kuma. To yana cikin kamar irin inda kamar muka je cikin babu aljadd ma al-ikhwa. To amma dan dai kawai an kawo ta nan wannan dan a nuna kenan shi ma kaka na an mishi hajbu ne na kusan, an rago mishi wani abu ta hanyar ga ana mishi hajbu na kusan, a rage mishi wani abu shi ma ta wannan dabara. To an sai a buɗe ya makaranta mas'alar da za mu karanta yau insha Allah, ita ce al-mushtarika. Nan cikin nama al-musharrika ya cikin naku ne al-musharrika ko haka. To babul musharrika. To wannan babi kaman ana ce mata musharrika, mun gane mas'alar tana da suna, ko a ce mushtarika ko himariya ko hajariya ko koyammiya, duka ana mata wannan suna. Mashhuriyar mas'ala ce, kamar yadda ake cewa mas'ala ta akhul mubarak ko akhul mash'um. Mun gane su irin su riƙe su kake, saboda wata rana za a ce maka kawo mas'alar da ake ce ma akhul mubarak, ko kawo mas'alar da ake ce ma akhul mash'um, ko kawo mushtarika. Wani lokaci ba a ce maka mushtarika, sai a ce kawo mas'alar da ake ce himariya, ko a ce maka mas'alar da ake ce mahajariya ko yammiya, duk sunanta ne wannan. Mun gane, saboda abin da yasa kamar take ɗauke da waɗannan sunaye, asalin ta tun lokacin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, yana khalifa lokacin nan. To ya taɓa raba ta, da ya raba ta kamar yadda za mu ji yadda take ita mushtarika. To a nan wurin shekara ta farko da ya raba ta, sai ya kada ‘yan uwa shi ƙiƙƙai cikinta. Ko ya zan ɗan uwa shi ƙiƙƙai ne ko ‘yan uwa ne ko guda ɗaya ne, tunda zaujin ne da ummu da akhin shaqiq, mun gane, da ukhtu wa akhun wa ukhtu li umm, mun gane ‘yan uwa dai ummi guda biyu hakan ita ce mushtarika. Ku riƙe ta da kyau: zaujun, ummun, akhun shaqiqan da akhawain li umm, haka take zawa ita. Ita ce ake cewa mushtarika, ko a ce mata himariya ko hajariya. To shekara ta farko Umar bai ba akh shaqiq ba, sai ce ba ka da, tunda kai asibi ne, kamar yadda muke cewa ga asibi ne baya samun komi ko. To shine nace muku irin mas'alolin da ake istisna cikin kamar mutum ga asibi ne, lalle faɗuwa zai, kuma sai a komo a bashi gado. Ita wannan an yi istisna cikin kamar inda asibi ga ya faɗi kuma a ce ina akwai inda za a laɓa shi ya samu. Gane? To Umar shekara ta farko haka ya raba ta, shekara ta biyu har ya raba ta haka nan, sai dan uwa shaƙiƙi ya ce ya khalifatul muslimin, ya ce hab anna abana kana himaran aw hajaran matruhan fil yam, ce mishi alaysa tajma'una al-um? Ce ma Umar, ɗauki ma mahaifinmu a ce wani jaki ne ko wani dutse ne aka haɗa cikin ruwa, ba mu duka uwanmu guda mu da waɗancan da aka ba aka waina al'ummi, ba duka mu ɗaya ba ne mu da su. Mun gane? A ce ma babanmu ba kowa ba, to mu ba nan ba mun haɗu da su, su waɗancan ƴan uwa guda biyu al'ummi da aka ba, tunda ai kaga mas'ala ce zauju ummu akun shaqiqa akhawail ummi. To amma na wani shi aku shaqiqa shekara ta farko sai aka fidda shi. Shekara ta biyu suna cewa Zaid bin Sabit ne ce ma Umar haka, ya ce ba can uwa ta haɗa mu innan mahaifiya ba mu samu mahaifi ba guda. To ita ce yanzu za mu shiga. To ita ce yanzu nan cikin baitutuka zai kawo maka ita shi, dan muhimmancin ta sai ya kawo ta, kuma dan muhimmancin ta daman cikin shinhuda na ce muku saboda abin da kuka sani na asibi faɗuwa yake ko, amma nan asibi ne kuma bai faɗi. Mun gane? Ga duka an rabe ba abin da ya saura, aka ce mashi haƙuri, sai aka gano a ba kan bayuwa a yi haƙuri, akwai inda za a laɓa shi. Mun gane? Da wagga mas'ala ce da aka tariya, ita ce kawai ake samun haka. Mun gane? To shine malam yake cewa in tajid zawjan wa umman waritha wa ikhwatan lil ummi hadha thulutha wa ikhwatan aidan li ummin wa abi wastaghraqu al mala bi fardin. Cikin na nusubi yayi, cikin naku nasabi yayi kun. To Faj'alhum kulluhum lu'ummi waj'al abahum hajaran fil yammi waqsim 'ala al-ikhwati thuluth at-tarika fa hadhihi al-mas'alatu shi ya ce nan musharrika mushtarika ce cikin naku. To ga yadda take mala ya ce wa in tajid zawjan, idan cikin mas'ala aka ce maka mace ce ta mutu sai ta bar zaujan mijinta sai kenan ko, wa umman tabbar mahaifiyarta, warisa waɗanda su za su gado, wa ikhwatan lu'ummin kuma ga ƴan uwa lu'ummi daga bi abin da ya sama, su kuma hazu sulusa. A cikin mas'ala sai aka ce sun tare sulusun dukiya saboda su bi ne ko, ba wanda zai hana su, kuma babu hajibun, ba wanda zai yi musu hajibuna. To hazu sulusa sun tare ɗaya cikin ukun dukiya. Wa ikhwatan aidan li ummin wa abi, sai kuma ga wasu ƴan uwa, wa'annan ƴan uwa kuma li ummin ne wa abi, sun an haɗa uwa da uba da su. Wastaghraqul mala bi fardun nasabi, su kuma wa'ancan mijin da uwa da ƴan uwa lu'ummi sun kwashe, istaghraqul mala duka sun kwashe dukiyarsu bi fard, saboda farali na rabansu, saboda rabansu ne haka, kowa samu raban shi kuma dukiyar ta tsaya haka. Gani tunda yanzu an ce maka yanzu mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar uwarta, ta bar ƴan uwa lu'ummi daga bi abin da ya sama, ta bar ƴan uwa shaƙiƙai. To kaga na farko ai an ce maka zauji mi zai samu na, mi zai samu nisfin dukiya, saboda ba ɗa ba ɗan ɗa. Uwa za mi za ta samu, za ta samu, za ta samu sudus, za ta samu sudusi ɗaya cikin shidda. Ikhwanan lu'ummi muke gare sulus. To sai kuma ga ƴan uwa shaƙiƙai. Mun gane kenan yanzu nawa za ka kai dukiyar? In ka kai ta shidda, kaga yanzu miji uku za ka ba shi, uwa ɗaya za ka ba ta, ƴan uwa lu'ummi ka rabe ta duka. Ko akwai wani abin da ya saura? Ba abin da ya saura. Shine wastaghara kull mala, sun kwashe dukiyar duka bi fardin nasab, saboda faralin rabansu ne haka. To su kuma ga ƴan uwa shaƙiƙai, ƴan uwa shaƙiƙai nan kuma menene? Asibbai ne. To babu komai sai mi. To shine yasa shekara ta farko da aka tambaye Umar ya ce ba su gado. Mun gane haka ya raba ta shekara ta farko ce ko asibbai ne, ba abin da ya saura ku yi haƙuri. Sai shekara ta biyu. To shine yanzu na hukunci na shekara ta biyu. Sai aka koma faja'alhum kulluhum li ummi. Mun gane yanzu da wayancan ƴan uwa shaƙiƙai kuma ga lu'ummi nan ko, to kame da su dukan su lu'ummi. Har wayancan shaƙiƙai sun koma lu'ummi. Ba sun ce ba hab anna abana himar, shikenan babanku an bar shi a komo wajen uwa, duk kun san ikhwatul lu'ummi. Shaqiqan ba sun koma ikhwatul lu'ummi, duk sai ka ba su bugu guda. Shine faj'alhum kulluhum lu'ummi, ka sanya su dukan su ƴan uwa lu'ummi. Waj'al abahum hajaran fil yam, sai maimaita yadda kamar wancan ya ce hab anna abana hajar, shi ma sai waƙe abin ya ce waj'al abahum hajaran fil yam, wai mai da baban su ya zama wani dutse cikin ruwa. Shikenan kamar ga ya can ma ba shi ma. To in kai haka nan, wa qasim ala al ikhwati thuluth tarika, sai ka raba ma wa'annan ƴan uwa da suka koma dukan su ƴan uwa ummi, sai ka raba musu mi sulusun tarika, sulusun abin da shi mamacin ya faru. Dama ai sulusi ne ƴan uwa ummi za su samu ko? To yanzu in ɗan uwa shakiki ne sai ka gama shi da su, in kuma biyu ne sai ka gama su, in da yawa ne ka gama su. To mala ya ce fa hadhihi al mas'alatu al musharraka ko mushtarika, wannan ita ce mas'alar da ake ce ma ta tarayya. An yi tarayya, ƴan uwa shaƙiƙai sun yi tarayya da ƴan uwa lu'ummi, an musu mi a gado irin na ƴan uwa lu'ummi.
Tunda yanzu ka ɗauki sulusun tarika biyu ne ko? Yanzu kenan ga 'yan uwa can lu'ummi, 'yan uwa shaƙiƙai an mai da su lu'ummi, za ka raba musu wannan daidai da daidai, mazan su da mata. In 'yan uwa shaƙiƙan nan maza da mata ne suka gama da 'yan uwa lu'ummi, kamar kowa ba a bambanta shiga da ɗan uwa lu'ummi dan ba da bambanci ko 'yan uwa lu'ummi in kana da 'yan uwa lu'ummi yau maza da mata kan rasu aka ci waɗanda ɗan uwanka ne kawai waɗanda suka haɗa da mahaifiyarka, kuka haɗa mahaifiyar su kaɗai za su gadon ka, maza da mata ni za a musu wajen gadon sai dai da ce nan ba a walin zakari misal hazil unsayin, su ba a musu wannan a ce namiji a bashi biyu mace a bata guda, a'a. To tun da yanzu ƴan uwa shaƙiƙai sun koma al'ummai za a musu sai su bi kenan ko sai su bi al'umman sai a raba dukiyar daidai da daidai, ɗan uwa shaƙiƙi bai fin ɗan uwa al'ummi, sai a ba su dukiyar in kowa shi ka 100 ne haka nan za a ba kowa. To fa hadhihi al-mas'alatu al-mushtarika. To an tambaye ka mas'alatul mushtarika sai ka ce wa in tajid zawjan wa umman waritha, ko shine zawju wa ummu akhin shaqiqan wa akhin wa ukhtin li ummi. Wannan ita ce mushtarika wanda yake kenan ga dan uwa shaqiqi zai faɗuwa an hada shi da wayanci. In ka ɗauki ma akdariya haka nan take, ita ma zaujin ne wa ummun wa jaddun wa ukhtin shaqiqa, ko riƙe ita ma wanda yake wata na kama da irin wannan, mun gane zaujun wa ummun wa jaddin wa ukhtin shaqiqa. Sai kaka zaujin mi za a bai shi, ummun fa sudus, jaddun jaddun jaddun
Yana so biyu shaƙiƙiya ba ta da
ukhtin shaqiqa.
nan nisfi gare.
Yanzu kamar in raba ta za a yadda take tunda aka dariya ce, akwai abin da ake so a gane da farko, tunda yanzu mas'alar ana iya akai ta nawa da farko, zaujun ummun jaddun ukhtun shaqiqa.
24.
A'a ba kai can ba, ai ta fi ƙarfin 20 ma da huɗu kuma.
Ta fi nawa?
Zaujun wa ummun wa jaddun, kamar yadda ita akdariyar take, kamar fara ɗaukar ta ka gani gida shidda ka gani, in ka ɗauke ta gida shidda, zaujin mi za ka ba shi? Eh? Uku ko? To, sai uktun shaqiqa ta ma ka ba ta uku, nawa kenan?
Sai ka ba da uku.
Shidda ko? To yanzu nan ita uwa me take da? Sulus take so ko? To yanzu tun da rabanta bai huto ba, sai an ƙara nawa?
Sai an ƙara
Sulusun shidda nawa ne? Eh? Biyu. In an ƙara biyu nawa za ta ka?
ta kai takwas.
Kai kaka yana da sulus kin shi nan, kamar yadda ake fara ba ta ita aka dariya. Kamar in kai kai ta shidda sai kaga ya kamata ka mata awul ta kai tara kenan. Ka gane? To in ta kai taran ne, mun gane kowa ya kama raban shi. Mun gane zauji ya kama uku kin shi, uwa tana da biyunta, kaka na riƙe da ɗaya, ƴar uwa shaƙiƙiya tana riƙe da uku. Sai kaka ya tuno ce fa waccan ƴar uwa shaƙiƙiya in muka ga wajen gado ni da ita, ni kamar zaman ɗan uwanta muke. Ta yaya in ɗauki ɗaya ita ta ɗauki uku ba yiwuwa ke sai kiya. Don sai a gamo rabanta kenan da raban shi, su ake a gama a yi zakarin filajil in sai ne shi da ita. Mun gane? To kenan dole ne matsalar sai ta kai 27 kenan.
Da bakwai na.
Sai ta kai 27. Ko ta kai 27 sa'an nan ne kenan za a raba ta. In ya so shi 27 kaga miji cikin 27 shi yana son tara, uwa tana son shidda, shi kaka yana da takwas, ƴar uwa tana da huɗu. Ita ce akdariya wacce kaga ita ma na wurin ta koma hakan ga. Mun gane? Shi kaka ya ƙi yarda dole sai ya ma ƴar uwa shaƙiƙiya wannan ƙwaya. To yanzu hayyo muna cikin mushtarika, mu koma wajen mushtarika don mu fiddo wasu fuskoki kuma hayyo. Yanzu cikin mushtarika idan muka ɗauka, ku riƙe don mu gane yadda mushtarika take tahiya. Yanzu idan muka ɗauka mutum mace ta mutu tabbar mijinta, tabbar uwa, tabbar ɗan uwanta li'abi, tabbar ɗan uwa da ƴar uwa li'ummi.
Mu lura fa, wannan kuna iya ku gane da kanku. Mushtarika ce, amma sai na fidda ɗan uwa shaƙiƙi, sai na kawo ɗan uwa li'abi. Mun gane? Can ɗan uwa shaƙiƙi ne, nan kuma sai na fidda ɗan uwa shaƙiƙi, sai na kawo ɗan uwa li'abi. Ku lura da wannan, tunda kaga zaujin ne, ummun ne, sai dai aka ce akwai la'abi, amma akwai akwai ne suna kenan. Wa aka fidda? Akhun shaqiq. Za mu iya ɗaukar ta mushtarika, Hamza? Bayuwa. Eh, kun gane? Ku lura da wannan kenan. Yanzu nan su wa'annan ƴar uwa, miji, uwa, ƴan uwa li'ummai, su wanga ɗan uwa li'abi kenan shi daban yake ko ba ɗan uba ba shaƙiƙi ba ne ko? To kenan a nan wurin ɗan uwa li'abi baya kama da ɗan uwa shaƙiƙi na. Su da me yasa aka haɗa su? Saboda uwa. To yanzu nan babu uwa kenan. Mun gane? Kenan yanzu kaka za a raba ta yanzu, tunda shi ɗan uwa li'abi baya koma ɗan uwa shaƙiƙi. Ya za a raba? Miji yana da nisifi, uwa tana da sudus. To suna da sulusunsu. To a kasa ta nawa kenan? An kasa ta ci shidda, an ba miji uku, an ba uwa guda. Eh, me uwa guda ba sudus ba gare ta? To ɗaya gare ta. To biyu gare ta. Yau ɗan uwa da abi guda aka fita asibi ne, ba abin da ya saura kenan. Kaga shi yanzu na ɗan uwa da abi ba a cewa mi ya haɗu da ɗan uwa da ummai. To shine abin da na farkon da ya kamata a fahimta. To wuri na biyu inda hayyo dai mace ne ta mutabbar mijinta da uwa, hayyo da umman ga guda biyu. To amma akwai akhun wa ukhtun li'abi, su biyu ne da kun gane yanzu canjin can akhun li'abin. To yanzu an ƙara mai ƴar uwa mace, kun gane? An ƙara mai ya zan akhun wa ukhtun li'abi. Kenan yanzu an fidda akhun shaqiqan, an ka akhun wa ukhtun li'abi. To ita ma ana tana son kenan ka lura tana iya zawa hakan ga. Ita ma mushtarika ce, ta zama mushtarika, ita ma ba mushtarika ce, amma da za a raba ta hayyo dai zaujin yana da nisfi, uwa tana da sulus, sudus, to tana da sulusi. To akhawaini lil ummi kenan nawa za a kai ta? Shidda za a kai ta. An kai ta shidda, uwa guda, su biyu ‘yan uwa lil ummi. Wa'yancan fa akhun wa ukhtun lahi. Eh dan uwanta ya kada ta, ya san me kenan? Akhun mash'um. Nan ma akhun mash'um ya fito. To fidda shi mana, da a fidda shi ummi cikin abu.
Na sai ta yi aure.
A fidda shi ba, a bar ƴar uwa li abi ita kaɗai, a fidda ɗan uwa li abi. Ku lura da nan wurin yanzu, ka gane wurin da ya biyo bayan ta suka zan su bi akhun wa ukhtun li abi, ya zama mata mash'um. Yanzu a fidda shi a gani.
Sai ta yi gadon farillar.
To kaga in aka fidda shi fa akwai yadda kamar zaujin, ummun, akhawain lil ummi, ukhtun li abin. Kaga yanzu tana da mina, ita tana da farillar tana. Mun gane? Tana da farillar tana wurin ba ta faɗuwa. Kuma shi wannan shigowar da ya kuma sai sadika suka yi asara gaba ɗaya. To ga wata kuma zaujun, ummun, akhun wa ukhtun li'um, sai ukhtun shaqiqa. Mun sa ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa muka mun gane? Miji, uwa, akhawai lil ummi, ga ƴar uwa shaqiqiya. Ƴar uwa shaqiqiya, ƴar uwa shaqiqiya tana gado nan ko ba ta gado? A'a, kakka faɗi mana. Tana gado ko ba ta gado? Tana gado Bashir.
Eh, hasibci ma take, ba za ta ma hasibci ba shirin. Eh, gadon ne na da wuya, rikici gare gado. Malamai ma tsoron shi suka yi to wahala gare ƙwarai. Abu ne mai juya makwalluwa. Zaujin wa ummun akhun wa ukhtin li ummin ukhtin shaqiqa. Irin shi ne zama faɗe irin shi. Mun faɗe irin shi. Kenan ukhtin shaqiqa mi za a mata nan?
Rabi.
Ne safi sai ita ma kama ukhtin li abin ma ta shigo kenan. Amma yanzu in an san akhu shaqiqan da ukhtin shaqiqa fa.
Sai su zama mushtarak.
Sai su zama uku sai su zama uku
Sai zama
Eh?
sai su shiga ikhwatul.
ikhwatul
Ku lura, yanzu aka samu ukhtin shaqiqa da akhun shaqiqin.
Ta koma mushtarak.
Ta koma mushtaraka.
Mushtarak.
In ta zan kuma ukhtin shaqiqa ce kawai, yanzu kenan ita faralin ta take ne.
Na'am.
Ba ruwanta da yan uwa al'ummai tunda tana da rabanta ita.
Na'am.
Ta ce muna magamu can kusan mini. Ita abin da za ta samu ma ya fi dasu ta yi shi ne.
Ya fi nasu.
To yanzu kuma namijin nan shi yake neman ya samu ya shiga can wurin ya samu wani abu wajen ɗan uwa lu'umi. Amma ita na wurin mace kana gani ko mata da suke cewa wasu tura da suke cewa ana ƙwaro wasu ko na wurin kaga shi bai samu ma ba, amma ita ta shige ta samu nisafinta.
Ta shige.
To in sun za uktain shaqiqatayn ne ba uktain shaqiqa ba.
Sai.
Sai kaga kuma sun abin kuma sulusai ne zai koma.
Na'am.
Mun gane. To haka ne abin yake tayya. To ga wata ta ƙarshe. Ta ƙarshe ce. Zaujun, ummun, jaddun, akhun shaqiq, akhun wa ukhtun li'um. To riƙe. Zaujun mace ce ta mutu kenan tabbar mijinta, uwa, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa da ‘yar uwa lu'ummi. Mun gane, Hamza ka iya buɗe ta da mazama? To bismillah tun da ka kai gauga. Zaujun
Zauji yana da
yana da nisfi, uwa
uwa tana da sudusi.
tana da sudusi, kaka
To sai kaka da zai gada ƴan uwa.
eh?
Nan kaka sai ma ƴan uwa da ummi haji.
Hmm?
Sai ma ƴan uwa da ummi haji.
Ya musu hajar.
Saboda ba su ba da gado.
Wa akhun shaqiq.
Sai zama shi da akhu shaqiq ƴan uwa.
Hmm?
Sai zama shi da ɗan uwan shaqiqi su zama ƴan uwa sai a raba musu.
Aha, ya asibiti nan. Kun yarda da wangara wannan? Hmm? Salam ka yarda?
Tunda nan uwa ce, tunda nan uwa ce, ita ce a babu.
Eh? Eh.
Ta bar iya da wajen guda biyu.
Me?
Ta bar ɗiyanta da mace da namiji.
Eh.
Ga akun shaqiq.
Eh.
Nan kenan shi akun shaqiq yana iya rabu da su mushtarik.
Shi da wa?
Shi da lu'ummai.
Shi da lu'ummai, ba lu'ummai.
Akwai kaka ya tada su.
To, shi kenan. Eh? Kuma fa, ta buɗu. To, kai ake jira.
Nan miji ne su gare shi.
Hmm?
Miji ne su gare shi.
To, mai nisifi gare shi.
Na'am. Uwa tana da sulusi.
Hmm? Hmm?
Uwa tana da sulusi.
Hmm.
Nan lu'ummai sai a kawo sai a ba su.
To,
Kaka shi ne sai a bashi sulusi shi. Shi shaƙiƙi sai ya komo ya kame na lu'umma.
to, gaba ɗaya na ruwan kwaci.
Eh. Shi kaka sai a buga sai a bashi sulusi baƙi.
Su, a nan wurin kan lura, wagga mas'ala ta yi kama da wacce,
Na'am.
kamar ta so ta yi shigen mushtarika.
Na'am.
To, amma kaka aka jefo ciki. A nan wurin shi kaka wa ke tsarewa?
Lu'ummai. Lu'ummai.
Shi kuma akhin shaqiq lu'ummi yake biya ya samu wani abu. Mun gane.
A nan wurin kaga shi tun da kaka ya tsare al'ummai, shi ɗan shaqiq sai bi su. Mun gane wata mas'ala ce da malikiya ke da ita, na ce mata shabahul Malikiyya, ta shabahul Malikiyya ce ita ka ake ce mata. Yanzu kaga ɗan uwa shi sai bi, tun da can zai shigo wajen ɗan uwa al'ummai, tun da tsakaka tsare sai bi su kenan su faɗi da gaba ɗaya. Kenan sai zan zauji wa ummu wa jaddin su za su raba dukiyarsu. Mun gane. Kamar mas'ala ce ita ma tana cikin kamar irin waɗannan mushtarika akdariya, akwai ta ita ma shabha ake ce mata, shabahul Malikiyya, tana zawwa hakan na a riƙe ta ita ma cikin masail ne mashahura haka ake jefo su, sai malika ke da ita mafiya. To mudiba lokaci da ya ba ko, to mudiba mu ƙara fasarta. To mala yake cewa wa in tajid zawjan wa umman warita, idan ka samu miji ka samu uwa warita suka yi gado, wa ikhwatan lu'ummin tare da ƴan uwa lu'ummi wanda cikin gadon kuma haza sulusa sun kwashe ɗaya cikin ukun dukiya, wa ikhwatan aidan lu'ummin wa abi, cikin mas'alar kuma akwai ƴan uwa wanda su kuma an haɗa uwa da uba da su. Wastaghraqul mala bi fardin nasabi, sai suka kwashe wayancan masu faradin, sai suka kwashe dukiyarsu da wannan faradin na rabansu. To faj'alhum, sai ka maida su ƴan uwan shaqiqai kulluhum dukan suka maida su lu'ummai. Waja'al, sai ka maida abahum mahaifinsu hajaran kamar wani dutse ne fil yammi a cikin ruwa. Waqsim, in yaso sai ka zo ka raba dukiyar alal ikhwati akan waɗannan ƴan uwan gaba ɗayan su shaqiqan da al'umman, tunda sun koma al'ummai, sai ka raba musu sulusu tarika, sulusun nan na abin da aka baro wanda al'ummai suka ɗauko, sai ka zo ka raba musu gaba ɗaya kowa a bashi. Fa hadhihi al-mas'alatu al-mushtari, wannan mas'ala to ita ake ce ma kuma mushtarika. To wannan shine kenan idan muka lura karatu na babul mushtarika. Insha Allah kenan sai karatu mai wahala babu jadd. An gane wal aljaddu ma al ikhwa, mas'alar su ita ma tana da wahala ƙwarai. Insha Allah za mu shiga ta yi mai ta roƙon Allah ya sare mana. Eh
Takarda.
Ne.
Jadwal kun gyara shi.
Eh, ba yayi ba.
Eh.
Yayi ko.
Ya akwai ɗan gyara shi.
To wanda ya ga gyara ya gyara ku. Kaga gyara kai. Ina za a gyara? Kai da kai yo jadawal kinka akwai inda kai kuskure. To
Kawai wurin ukhtu shaqiqa.
duka yayi aina diba shi na ga yadda ka tsaro sai dai kawai ai ta
Akwai mallam wajen ammi li abi ya sa ibn shaqiq yana da shi.
Ibn Shaqiq ibn
Ibn al-akh shaqiq.
Ibn
Ibn al-akh shaqiq da ammi li abi.
Yau yau ake sama ake ƙasa.
Eh. Eh.
In an taho daga ta akhu shaqiq, akhu li abi, ibn akhi shaqiq, ibn al-akhi lil abi ko, sa'anna al-amm shaqiq ko al-amm lil abi, ibn al-amm ko, haka suke tawa, haka suke tawa ƙasa ai.
Na'am.
Wanda mushtarika.
Hmm?
Wanda ita mushtarika.
Eh.
Kuma wanda ya jera magana shi ne ya yi niyya wancan ƴan uwa shi kai ya sa su biyu ɗan uwa su mai kar su samu wani abu, ko kuma in yana so masu faradi kawai ya ba su faradin su sauran
A haka aka ta yanzu. Kamar mas'ala ce wadda daga baya shi ma ijtihadin da Umar yayi daga baya sai duka sahabbai suka ga mukan cewa wannan ijtihadi a bar shi a komo wanga shine daidai. Kenan yanzu duk in mutum ya rabon gado in mushtarika ce haka zai raba ta. Mun gane? Sau dole ne ka haɗa ƴan uwa shi kai da al'ummai su gada abin da ya saba. Sulusu tarika kai. To insha Allah kenan ina gani in Allah kai mu wani sati, wani sati ba za mu yi darasi ba, muna ji a saurara. Wani sati ba za mu yi darasi ba saboda akwai aure da muke da.
Na'am. Na'am.
Ba za a yi darasi ba kenan Alhamis da Juma'a. Kuma ina ganin sati ma na gaba ba ni nan ina ganin.
Akwai ta da zani ya shi ma. Sai dai ku a san yadda za a tsara karatun ana kulawa. Shi ma can akwai wata ƙaunar da za ta aure yana ta yi, kuma akwai tiyata tana can ya mai ma likita ta sai na shi kenan dole. Don haka kenan satin nan na gaba da wanda ke saman shi ma ba za a yi karatu da kan ina Niyami insha Allah. Don haka kenan ya za a yi, kar ku bari fa duka ya wuce. In sati ma wanga na san dai akwai biki ba za a yi ba. To sati na sama wancan ko ba mana kun Allah kawo mutum ba a bari sai an zo an yi takara, saboda gado yana buƙatar takara. Wanda bai wuce ba kenan in muka je bikin duk bai wuce matuƙar Disambar ne ina ga za a yi shi 24 ga watan Disamba. Kenan kar a bari in ko ba mana ma a zuwa a yi takara, kuma akwai cikin babubukan wanda yake da tambaya ko kuna son ku yi muzakara sai a yi, saboda gado su yake kullum ba ya san a fara a bar shi, da an bar shi ta yaki kana ga kana yin ma ya kakkare, kana yin ma abin da sai maka haka ya rikice ma cikin ƙwallo, ko na hau ba ta kai shi ba, wane na hau da gado na hau ba a kamanta mashi ma da gado, gado ya fi rikici, gado rikici gare kware yanzu ka yi tuntuɓe. Allah ya taimake mu, Allah ya mana fatahi, Allah ya mana jagoranci. Makaranta mushtarika yin su sai addu'a ko tun da lokaci yayi. Babul mushtarika.
وإن تجد زوجا وأما وارثا وإخوة لأمها بثلثا وإخوة أيضا لأم وأبي
واستغرقوا المال بفرد النسب
واجعلهم كلهم
لأمي واجعل أباهم هاجرا في اليم
واقسم على
الإخوة ثلث التارك. فهذه المشاركة
المسألة المشتركة.
وإن تجد زوجا وأما وارثا وإخوة للأم هذا الثلث وإخوة أيضا لأم وأبي واستغرقوا المال بفرد النسب فاجعلهم كلهم لأمي واجعل أباهم حجرا في اليم وأقسم على الإخوة ثلث التركة فهذه المسألة المشتركة. وإن تجد زوجا وأما وارثا وإخوة للأم هذا الثلث وإخوة أيضا لأم وأبي واستغرقوا المال بفرد النسب فاجعلهم كلهم لأمي واجعل أباهم حجرا في اليم وأقسم على الإخوة ثلث التركة
فهذه المسألة المشتركة.
Allah taimaka mana, Allah ya mana fatahi, Allah ya tsare, Allah ya mana buɗe. اللهم لك الحمد، ذكرنا ما نسينا، علمنا ما جهلنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. تيسيرك يا معز، تيسيرك يا الله، تيسيرك يا رحمن، ارحم وأنت الأرحم، برحمتك يا أرحم الراحمين. افتح لنا أبواب العلم، افتح لنا أبواب الحفظ، برحمتك يا أرحم الراحمين. افتح لنا أبواب الفهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Wanda.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 31 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a nan masallacin sa na bakin Degi a duk ranar Alhamishi da Juma'a. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi bisa lamba 904 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Mu haɗu a zama na gaba.